Jiya wato na ci karo da wani hoto a inda nake raba, haƙuri dai bai kamata na faɗa ba, amma dai ya kamata ɗin, tunda dai harka ake ta, ina jin ko siyasa kenan. Kamar yadda muka yi alkawari, mai bibiyar wannan shirin ya san wannan shiri ba shi da alaƙa da siyasa, muna dai yin abin da ya dace ne. To ina ganin akwai wani wanda aka ɗau hoto na da taliya da fulawa cewa gashi nan an bani an rarraba mu. Sai nake ganin to ni ban san me manufar hakan ba, wanda kuma dama kamar yadda aka sani, dole mu jinjina wa mai girma Hamisu Sarkin Yaƙi. Wato Hamisu Sarkin Yaƙi masoyinmu ne sosai da sosai. Sharu, Sharu, an san Sharu, Sharu Hamisu masoyinmu ne, kuma mutumin arziki ne, kuma wanda muna tare da shi, yana tare da mu. Lokacin da muka fara wannan shiri, Hamisu Sarkin Yaƙi ya zo ya same ni har gida, yake gaya min cewa wannan shiri ya yi, ya gan shi, to amma dai yana da kyau a ce ya ɗauki wato nauyin wannan shiri. Sai na ce a'a, kai haƙuri, wannan shiri baya da buƙatar ɗaukar nauyin shi. Ni da na sa zan yi, insha Allah zan yi daidai iya ƙarfi na ba tare da na nemi taimakon wani ba. To Malam Hamisu ya ɗauki wasu kuɗaɗe, sai na kalli kuɗaɗen suna da nauyi. Eh, suna da nauyi gaskiya, eh, suna da nauyi kuɗaɗen. To sai na ga cewa ba wai ba ni da buƙata ba ne. To amma tun da abu ne ake yi na jama'a, sai na sai wannan ainihin taliyar haka ina rabawa, sai wasu suka ɗan ɗauki hoto ne, sai aka ce an bani. To ga wani yanda wannan lamari ya faru. Shi wanda ya bada wannan yaro ne, wato na ɗan majalisar tarayya ɗan Gauraka, wanda yake gaya mun kamar wani ayyukan su ne nake tallatawa. Na ce ba haka ba ne, shi ɗin ya dace a ɗauke shi a yi hakan ne. Inda ba shi ne muka gani zakakurin gwarzon ba, to ba za mu fara ta kan shi ba. Ka fahimta? Ce to ka kwantar da hankalinka, ba wani abu ake buƙata ba. To ya dai ki haƙura dai sai ya ban wannan kuɗin. To wannan dalilin ne yasa ni kuma ba wai dan bana buƙatan kuɗin ko kuma a taliyar ba, to amma na san akwai waɗanda suka fi ni buƙata. To shine aka yi wannan rabo, shine kuma na ga wannan. Amma abin dariya ma za a ce yaro ya tsinci haƙuri. To su waɗanda suka ce an bani waye, sai su faɗi wane ne ya bani, wanda i bani ɗin sai a kalla a ga tsakanin ni da shi wa ya fi buƙata. To Allah sa mu dace. Ina ga anan zan tsaya. Kamar yadda aka sani, masu turo da saƙonni a yi haƙuri, ba mun ce wannan shiri ya taƙaice iya Ƙaraye ko iya mutum ɗaya ba ne. A'a, dalilin da ya sa kamar wato.